Masu sauraron mu, assalamu alaikum, barkanmu da sake kasancewa da ku ta cikin wannan fili gani gawa ne. A littafin nan Ajaibi na biyar, fasara Aliyu Abubakar Sharfaɗi da kuma Rabi Abdullahi Sharfaɗi. Idan dai ba ku manta ba, a wancan shirin mun gaya muku cewa wazirin sarki Asabarutu, wato wazirin Mus'abu, ya musulunta, kuma har ma ya zo gaban Amaru ya durƙusa ya ce, ya shugabana, ka sani cewa ni ma yanzu na dace da shirya zuwa tafarkin tsira, na azurta da musulunci, saboda haka yanzu ni ma na zamo ɗaya daga cikin sadaukar rundunar musulunci. Yanzu dai gani na miƙo kaina gare ku, zan tafiyar da raguwar kwanakin rayuwata cikin hidima ga addinin musulunci. To wannan lamari ya baiwa Ɗamaru da sauran sadaukan nan matukan mamaki. Nan take waziri ya bi duk ya kwance musu marurrukan da aka ɗaure su da shi. Bayan da ya kwance su, sai Ɗamaru ya dube shi ce, ya kai wannan waziri, ka zo mana da lamari mai matuƙar ban mamaki. Ya kai da ka kama mu kake nufin halaka mu, kuma yanzu ka zo mana cikin rigar musulunci kake nufin kuɓutar da mu. Yanzu maza waziri, sanar da ni labarin ta yadda aka yi ka musulunta kuma har kake ƙoƙarin kuɓutar da mu a yanzu. Nan muka dakata a wancan shirin, kuma a halin yanzu za mu ci gaba. Nan waziri ya kwashe labarin duk abin da ya gudana na daga mafarkinsa ya gaya musu. Ko da jin wannan labari, Ɗamaru da duk sauran sadokan nan suka wanzu suna masu farin ciki da samun waziri ya zamo daga cikinsu. Bayan da sun gama wannan, cikin wannan dare suka baro wannan sansanin ba tare da wani daga cikin mutanen sarki Asabarutu ya san me ake ciki ba, suka komo zuwa sansanin musulmi. Da zuwan su duk jama'a suka wanzu cikin halin mamakin ganin yadda aka yi suka kubuto da kuma ganin su da aka yi sun zo tare da wanda duk ya kama su ba kuma yana cikin halin ɗori ba. Suka gabata zuwa gaban Maluku Saifi, suka kwashe labarin duk abin da ya gudana tsakaninsu da waziri suka gaya masa. Suka kuma gabatar da waziri gare shi, ya ƙara maimaita kalmar shahada gaban Maluku Saifi, ya jaddada imaninsa. Maluku Saifi ya zaro takobin Asifa ɗan Barhaya ya miƙa ta ga waziri, ya karɓa ya girgiza ta, ya miƙa masa ita, ya ƙara gasgatawa da imaninsa, ya tabbatar da cewa lalle musuluncin waziri gaskiya ne, babu ha'inci a cikinsa. Bayan da an gama wannan, sai waziri Musa'abu ya duba zuwa Maliku Saifi ya ce, ya shugabana, ni a yanzu ina nufi gare ka da kai min izini a yanzu na tafi na koma zuwa ahalina na sanar da su cewa ni dai a halin yanzu na gane gaskiya, na musulunta, ina tare da ku, kuma su ma na bujiro musu da musulunci, in sun karɓa kaga shi kenan babu wata magana ci gaba da yaki, in kuma sun ki karɓa zan komo nan gare ka a gobe kawai idan gari ya waye mu far musu da yaki baki ɗaya mu murƙushe su. Jin wannan kalami nasa sai Maliku Saifi ya dube shi ce, ya waziri, na yi maka izini ka je ka aiwatar da duk abin da ka so. Nan take waziri ya tashi yana mai gaggawa ya nufi sansanin mutanen Hazik. Da zuwansa sansanin ya wuce zuwa tantin sarki Asabarutu, ya shiga ya faɗi gaban sarki ya gaisuwa. Duk jama'a da suka ga zuwan waziri tantin sarki sai suka gabato domin su ji abin da yake gudana. Waziri ya kwashe labarin duk abin da ya gudana gare shi ya gaya musu, sannan ya ƙare da cewa, shugabana, ni dai a ƙarshe ina mai shawartarka da kai da duk sauran jama'a ƙasar nan ku karɓi wannan addini da wannan sarki ma'abocin girma da ɗaukaka ya zo da shi kamar yadda na karɓa ɗin nan. Domin ko wannan sarki haƙiƙa mai gaskiya ne, kuma yana da lamura masu girma da ban mamaki a tare da shi. Domin ko a wannan zuwa da ne gare shi na gani a tare da shi akwai manya-manyan malamai da bokaye da kuma jinsi-jinsi na aljanu iri daban-daban waɗanda suka zama masu yin hidima a gare shi. Waziri bai gushe bai ci gaba da cewa, ya shugabana, yana daga cikin irin halin kyautayin shi wannan sarkin jirkintawa da ya mana muna wannan yaƙi da shi. Domin ko da ya so da tuni ya umarci aljanu na daga hadimansa ko manyan bokayen da yake tare da su sun halaka mu baki ɗaya. Saboda haka kaga koyin gaba da wannan sarkin ba zai zamo abu mai riba a gare ka ba. Jin wannan shawara ta waziri, sarki ya shiru ya sunkuyar da kansa yana tunani zuwa wani ɗan lokaci, sannan ya ɗago kai ya dubi waziri ya ce, ya waziri, hakika kam ka zo da zance mafi dacewa. Na karɓi wannan shawara taka, domin ku na gasgata cewa yadda tsakanina yake da kai ba za ka zo min da zance na yaudara ko ƙarya ba. Saboda haka yanzu ina nufi gare ka da ka koma zuwa ga wannan sarki ka shaida masa cewa ina nufin yin sulhu da shi. Gobe zan fito in zo gare shi mu yi sulhu, na biya masa duk bukatun nan nasa da ya ambata cikin wasiƙarsa da ya aiko min da ita tun a farkon zuwansa. Tun wannan kalamai na sarki, waziri ya matuƙar farin ciki, ya tashi yana mai gaggawa ya koma zuwa sansanin musulmi ya isar da wannan sako na sarki Asabarutu ga Maliku Saifi. Maliku Saifi ya matuƙar farin ciki da jin wannan sako na sarki Asabarutu.
Haka dai lamarin ya kasance a wannan dare. Gari na wayewa, sarki Asabarutu da jama'arsa baki ɗaya suka yi hawa suka gabato zuwa sansanin musulmi. Maliku Saif da sauran sadokansa suka tare su suna masu karrama juna. Nan take sarki Asabarutu da jama'arsa aka nakalta musu kalmar shahada, suka maimaita suka musulunta baki ɗaya. Maliku Saif ya zare takobin Asifu ya miƙa shi ga sarki Asabarutu ya karɓa ya girgiza shi, sannan ya miƙa shi ga mutanansa suka riƙa karɓa karɓa, wannan ya karɓa ya miƙa wancan, da haka har ta zaga su baki ɗaya, musuluncinsu ya tabbata babu ha'inci a cikinsa. Bayan da aka gama wannan suka ɗunguma baki ɗaya zuwa cikin birnin Nahaz. Da shigar su birnin suka wuce zuwa fadar sarki Asabarutu suka zauna. Nan da nan sarki ya umarni hadimai suka shiga hidima ga Maliku Saifa da mutanensa, suka yi ta gabato da abubuwan ci da na sha har sai da suka wadata wajen da abinci. Sannan sarki ya umarni da so cin abinci. Nan fasa daukai suka kwance ɗamaru suka ci suka sha suka yi hani'an, sannan aka kai kowa masaukinsa. Maliku Saifa da jama'arsa suka wanzu a cikin wannan birni tsawon wasu kwanaki, mutanen Hazik suna ta musu hidima da yawaita kyautayi gare su. Wata rana ana zaune a fada sai Maliku Saifu ya dubi sarki Asabarutu ya ce da shi, ya Asabarutu, kai sani cewa tuni labari ya same ni cewa da dai wata rijiya kuke bautawa kai da mutanenka. Saboda haka yanzu ina nufi gare ka da ka bayyana min dalilin da yasa kuka riki wannan rijiya ta zama a babbauta gare ku. Sarki Asabarutu ya duka gaban Maliku Saifu ya so mu ba da labari da cewa shugabana, ita dai wannan rijiya tana nan ne a tsakiyar wannan birni namu. Tun zamanin iyaye da kakanni muka taso muka samu suna bauta wannan rijiya, mu ma kuma muka shiru bisa hakan. Amma mu ma yanzu ba mu san menene ainihin sababin da yasa aka soma bautar wannan rijiya a wannan birni namu ba, illa dai kawai muna ganin abubuwan mamake-mamake daga wannan rijiya. Sarki Asabarutu bai gushe bai ci gaba da cewa, ya shugabana, ita dai wannan rijiya ya zamo daga al'adarmu duk lokacin da wani mutum ya mutu a wannan birni namu, cikin wannan rijiya muke kai shi mu jefa shi, wanda kuma kashe gari ahalin wannan mamaci za su koma zuwa bakin wannan rijiya su kira sunan shi wannan dan uwa nasu da ya mutu. Idan suka kira sunan nasa sai mu gan shi ya fito daga rijiyar ya zo ya raba gadansa da kansa, sannan ya koma cikin rijiyar. Bayan haka kuma duk lokacin da aka samu wani ɗan saɓani tsakanin wasu mutane daga jama'ar wannan birni, sai a tafi zuwa ga wannan rijiya don neman sasantawa ko kuma yin hukunci ga mara gaskiya. Idan waɗannan mutane suka je bakin wannan rijiya, kowa zai mai da bayaninsa gaban wannan rijiya. Bayan sun gama mai da jawabansu, wanda ya kasance shine mai gaskiya sai a ji wani ƙanshi yana tashi daga jikinsa, wanda kuma ya kasance shine ba shi da gaskiya sai a ga wata wuta ta fito daga cikin wannan rijiya ta ƙone fuskarsa. Ya shugabana, kaji wannan yana daga cikin abubuwan mamake-mamaken da muke gani na daga lamarin wannan rijiya. Maliku Saifu ya matuƙan mamakin jin wannan labari da sarki ya bashi da kansa. A wannan lokaci sai Maliku Saifu ya raya zuciyarsa cewa to ai kuwa idan dai lamarin wannan rijiya gaskiya ne kamar yadda sarki ya ambata, to ko bai kamata na bar wannan birni ba ba tare da na rushe wannan rijiya na sa an cike ta ba. Domin ko idan dai na tafi na bar wannan rijiya ta ci gaba da wanzuwa, to babu makawa wani lokaci mai zuwa sai ahalin wannan birni waɗanda za su zo nan gaba sai sun kuma komawa zuwa bautarta. Nan take Maliku Saifu ya buƙaci sarki Asabarutu da ya kai shi ya ga wannan rijiya. Ba musu, sarkin ya wuce gaba tare da Maliku Saifi, jama'a kuma ta bisa a baya har zuwa bakin wannan rijiya. Da zuwan su bakin wannan rijiya sai suka iske wasu mutane ahalin wani mamaci da ya mutu jiya sun zo domin mamacin ya fito ya raba musu gado bisa ga al'adarsu. Gana haka sai sarki Asabarutu ya dubi Maliku Saifi ya ce, yauwa ya shugabana, ga ahalin wani mamacin nan sun zo, yanzu ko za ka gane idanunka abin da na gaya maka na game da wannan rijiya. Nan take sarkin ya yi umarni ga ahalin mamacin nan da su aiwatar da abin da ya kawo su. Nan take ɗaya daga cikin ahalin mamacin ya gabata zuwa dab da bakin rijiyar ya kira sunan mamacin. Aiko jim kaɗan sai ga mutum ya fito daga cikin rijiyar. Ko daga nan fitowarsa ahalin nasa baki ɗaya suka gabata, mamacin kuma ya kama bayani da bakinsa ya sanar da su waɗanda yake bi bashi da waɗanda suke bin sa bashi. Sannan ya raba musu gadonsa daki-daki. Bayan ya gama ya juya koma cikin rijiyar. Maliku Saifu da duk sauran jama'a suna tsaye duk wannan lamari ya gudana suka gane idanunsu. Ko da ganin kasancewar wannan lamari sai Maliku Saifi ya ɗarsa a cikin zuciyarsa cewa haƙiƙa wannan aikin 'ya'yan shaiɗan ne na daga aljanu. Nan take sai ya kira ga wani sautin murya mai ƙarfi ya ce, ya ku mutanen birnin Hazik, ku sani cewa lamarin wannan rijiya aikin 'ya'yan shaiɗan ne na daga aljanu suke yaudarar ku Da ɓatar da ku zuwa tafarkin shirka. Kuma yanzu zan tabbatar muku da gaskiyar wannan zance nawa. Maliku Saif ya gabata zuwa gaban wannan rijiya, ya zare takobin Waziri Asifu ɗan Barhaya, ya ɗaga ta sama tana walwali. Rubutun ɗalasuman nan da suke jikinta suna walƙiya, ya girgiza ta, sannan ya zura takobin nan cikin wannan rijiya ya kaɗa ta. Ko da zura takobin cikin wannan rijiya, sai aka riƙa jiyo koke-koke da ƙaraji da kuwa daga cikin rijiyar. Jim kaɗan sai aka ji daga cikin rijiyar ana cewa, ya ma'abocin wannan takobi, ka ji kanmu, ka ɗauke wannan takobi naka daga gare mu, domin ku tana ƙona mu, tana halaka mana ahalinmu. Ko da jin wannan magana sai Maliku Saifi ya mai da martani da cewa, ku yi sani cewa ba zan mai da wannan takobi nawa ba har sai wasu daga cikin ku sun fito na gabatar da wasu tambayoyi gare ku tukuna. Sai aka kuma jiwa daga cikin rijiyar an amsa da cewa, mun ji mun bi, za mu fito kamar yadda ka ambata. Jin haka sai Maliku Saifi ya ɗauke takobin daga bakin rijiyar, ya ja da baya ya tsaya yana sauraro ya ga masu fitowa. Jim kaɗan sai aka ga wasu aljanu su 10 sun fito daga cikin wannan rijiya. Ko daga nan fitowar waɗannan aljanu sai sarki Asabarutu da duk sauran mutanen birnin suka wanzu cikin mamaki, suka kuma gazgata da maganar da Maliku Saifi ya yi a baya. Maliku Saifi ya duba aljanun nan da suka fito daga cikin rijiyar ya ce, wato ku ne kuka wanzu a cikin wannan matuƙar zamani kuna rafkanar da mutane zuwa shirka ko? To maza yanzu ina nufi gare ku, ku ba mu labarin halin ku baki ɗaya da yadda kuka ɗora ahalin wannan birni bisa wannan ɗabi'a. Nan take wani dattijo daga cikin aljanun nan da suka fito daga rijiyar nan ya duka gaban Maliku Saifi ya soma bashi labari da cewa, ya kai wannan shugaba ma'abocin girma da ɗaukaka, kai sani cewa mu mun kasance muna daga cikin jinsin aljanu raunana. Tun wani zamani mai tsawo muka zauna a cikin wannan rijiya, nan ne bigiranmu. Dattijan aljanun na ya ci gaba da cewa, kasancewan masu rauni daga jinsinmu na aljanu sai kasance ba mu da wani sukuni na watayawa a sararin duniyar nan, sai wani jinsi daga ƴan uwan mu aljanu su cutar da mu. Saboda wannan dalili sai muka dawo cikin wannan rijiya muka zauna, kuma muka shiryar da mutanen wannan birni zuwa wannan tafarki da ka iske su a kansa. Ta yadda lamarin ya kuwa kasance shine, bayan mun komo mun tare a wannan rijiya, sai muka riƙa bi gida-gida muna faɗakar da mutanen wannan birni cewa su riƙi wannan rijiya ta zama a babbauta gare su. Kuma a duk lokacin da wata husuma ta wanzu a tsakaninsu, su gabato zuwa bakin wannan rijiya domin yin hukunci a tsakaninsu. Bayan haka kuma a duk lokacin da ɗayansu ya mutu, su kawo gawarsa wannan rijiya, in ya so daga bisani ahalinsa su komo, mutumin zai fito da kansa ya raba musu gadansa. Dattijan aljannan nan bai gushe ba ya ci gaba da cewa, mu ko mun sa su a wannan tafarki ne don mu riƙa samun kalaci daga gare su, domin da sun jefo gawan mamaci gare mu sai mu taru mu cinye namansa, mu taune ƙasusuwansa. Bayan mun cinye mamacin sai mu tashi ɗaya daga cikinmu ya shiga gari ya yi binciken mu'amalar wannan mamaci, ya san komai na daga mu'amalarsa, sannan ya dawo. Kashe gari idan ahalin wannan mamaci sun dawo, da mun jan ambata sunan wannan mamaci, sai nan da nan ɗaya daga cikinmu ya juye zuwa kamannin mamacin, ya fito ya raba musu gadon dukiyar mamacin, kamar yadda ka gani yanzu lamarin ya wakana. To kaji wannan shine labarin. Ko da jin wannan magana ta dattijan aljanna, sai duk mutanen birnin Hazik suka sake kutsa cikin kogin ɗimuwa da mamakin kasancewar wannan al'amari tsawon lokaci. Suka kuma ƙara gazgatawa da lamarin Maliku Saifi, suka samu yaƙini a zuciyoyinsu cewa haƙiƙa wannan addini da Maliku Saifi ya zo musu da shi shine addinin gaskiya, musamman bisa ga samun ikon tursasa waɗannan aljanu da suka shagaltar da su da bautar banza matuƙar zamani. Maliku Saifi ya duba aljanun na ya ce, to yanzu abin da nake so da ku shine, na farko dai ku karɓi addini na, ku babbauta abin da kuke bauta ko menene. Na biyu kuma ina nufi gare ku da ku bar wannan rijiya ku koma wani bigiran daban. Bin waɗannan sharaɗai guda biyun da na ambata muku su ne kaɗai za su zama muku tafarkin tsira daga kaifin takobina. In ko ba haka ba, yanzu duk zan halaka ku baki ɗaya. Ai ko jin waɗannan kalamai na Maliku Saifi, sai da aljanan nan suka ce ai su sam ba zai su karɓi wani addini kuma bayan wanda suke kansa ba tun iyaye da kakanni, sannan kuma ba zai wasu bar wannan rijiya ba. Ai ko Maliku Saifi bai ma bari sun kai ƙarshen wannan zance nasu ba, ya zare takobin Waziri Asifu ɗan Barhaya ya kaɗa ta, wata walƙiya da tartsatsin wuta suka fita. Nan take duk aljanun nan wuta ta kama su suka ƙone baki ɗaya. Sannan ya gabata zuwa dab da bakin wannan rijiya ya zura takobin ciki ya girgiza ta, ragowar aljanun duk da suke ciki suka ƙone baki ɗaya. Sarki Asabarutu da jama'arsa suka yi farin ciki bisa haka, sannan suka juya baki ɗaya da nufin komawa fada sarki Asabarutu.
Suna cikin tafiya sai sarki Asabarutu ya dubi Maliku Saifi ya ce, ya shugabana, madalla da zuwanka wannan birni namu, domin kuwa zuwanka ya zama waraka daga gare mu da kuma kuɓuta daga ƙangin bata da rafkana. Ya shugabana, kai sani cewa bayan kuma wannan rijiya akwai kuma wani gida da ke can kan wani tsauni da ke bayan birnin. Shi wannan gida shi ma haka yake da abubuwan mamake-mamake misalin wannan rijiya. Don haka sai Maliku Saifi ya amsa da cewa, ya Asabarutu, yanzu kana nufin ka ce bayan wannan rijiyar kuma akwai wani abu kwatankwacinta? Sarki ya amsa da cewa, ƙwarai kuwa, ai akwai wannan gida da na ambata maka yanzu. Maliku Saifi ya ce, ai ko ya kamata ka kai ni na gane idanuna daga lamarin wannan gida kamar yadda ka kai ni na ganin wannan rijiya. Nan take suka canja hanya suka nufi bayan birni da nufin zuwa wannan gida. Da fitar su bayan birnin suka hangi wannan gida daga can nesa kan wani tsauni. Cikin hanzari suka tasan magindin tsaunin nan. Ai ko ba su wanzu lokaci mai tsawo suna tafiya ba suka kai dab da gindin wannan tsauni. Sarki Asabarutu na gaba, Maliku Saifi da sauran jama'a na biye da su a baya. Suka hau kan saman wannan tsauni suka gabata zuwa ƙofar gidan nan. Da tsayuwarsu sarki Asabarutu ya gabata zuwa bakin ƙofar gidan. Sarkin ya miƙa hannu ya shafi wata dalma da ke gefen wannan ƙofa daga ɓarya hagu sau uku. Nan take sai ƙofar ta buɗe. Sarki Asabarutu ya juyo ya yi wa Maliku Saifi da sauran jama'a nuni da su ƙaraso su shiga. Maliku Saifi da sauran jama'a suka bi shi a baya, suka bi wata matattakala suka sauka ƙasan gidan. Da saukarsu suka iske wata ƙatuwar shigifa wadda aka ƙawata ta da adon jan dinare da duk sauran wasu ma'adanai irin waɗanda akan yi ƙawa da su. Gashin fudu na kilisai da dardumai na alfarma. Suna cikin wannan hali na kallo sai kawai kowa ya ga an kafa masa kujera ta alfarma a gabansa. Ko daga nan haka sai Maliku Saifi ya dubi sarki Asabarutu cikin halin mamaki. Kafin ya buɗi baki ya ambata wani kalami sai sarki Asabarutu ya ce da shi, ya shugabana, yana daga abubuwan mamake-mamaken wannan gida kamar yadda na ambata maka a baya, da baƙo ya zo wannan gida zai ga kujera ta taho gare shi da nufin ya zauna, ba kuma tare da ya ga wanda ya kawo wannan kujerar ba. Saboda haka yanzu sai mu zauna ya shugabana. Nan take Maliku Saifi ya zauna kan kujerar da ta zo gabansa, sarki Asabarutu shi ma ya zauna, sannan duk sauran jama'a kowa ya kama kujerar da ta zo gabansa ya zauna. Zaman suke da wuya sai suka ji ƙanshin muski na tashi ya nufo inda suke. Jim kaɗan sai ga wasu 'yan mata kyawawa sun bayyana. Suna sanye da fararen tufafi na alhari ne, sun kuma caɓa ado da ƙwandagai na jan dinare a wuya da hannu. Kowaccensu tana ɗauke da akushi na dinare take da abubuwan ci na daga gasasshen nama da soyayye. 'Yan matan nan na zuwa dab da su suka diddire akusan abinci gaban kowane mutum daga mutanen da suka zo wajen, ba tare da sun yi wata magana ba suka juya suka koma inda suka fito. Kasance wannan lamari ya matuƙar baiwa Maliku Saifi mamaki. Ya juya duba sarki Asabarutu da nufin yin tambaya gare shi, amma kafin ya buɗi baki ya ambata kalamin nasa sai sarki Asabarutu ya fahimci lamarinsa, ya tari numfashinsa da cewa, ya shugabana, yana daga cikin abubuwan mamake-mamaken wannan gida kamar yadda na ambata maka a baya, zuwan waɗannan 'yan mata su ciyar da baƙi ba tare da sun ambata wata magana gare su ba. Don haka sai Maliku Saifi ya ce, ya Asabarutu, yanzu ko zai yiwu mu ci wannan abinci, duk da cewa waɗanda suka kawo waɗannan abincin ba mu san ko su waye su ba, kuma ba su yi wani bayani gare mu ba? Sarki Asabarutu ya sake cewa, shugabana, kada ka ji tsoron komai, domin yana daga al'adar wannan gida kamar yadda ka gani haka suke zuwa su ciyar da baki ba tare da sun yi magana da su ba. Saboda haka ka saki jikinka mu ci wannan abinci. Rufe bakin sarki ke da wuya ya jawo akushin da ke gabansa ya kai lomar farko. Ganin wannan cin abinci da sarki sai Maliku Saifi da sauran jama'a duk kowa ya saki jikinsa ya ja akushin da ke gabansa ya kama cin abinci. Ba su jima da fara cin wannan abinci ba sai suka kuma jiyo wani nau'in ƙanshin daban yana kuma nufo inda suke. Ko da jin ƙanshin nan sai suka nutsu suna sauraro suka ƙaraso ma'abocin wannan ƙanshi. Jim kaɗan sai ga wasu 'yan matan daban sun gabato, su kuma waɗannan suna sanye da jajayen tufafi na alhari ne sun caɓa ado. Kowace ɗaya daga cikin 'yan matan nan tana ɗauke da faranti na farar zaiba cike da kayan marmari. Ko da ƙaraso 'yan matan nan dab da su sai kowace ta dire farantin gaban kowane mutum ɗaya da yake zaune a wannan waje. Su ma waɗannan kamar na farko ba su ce da kowa ƙala ba, suka juya suka koma inda suka fito. Nan dai haka suka ci gaba da wanzuwa a wannan gida suna ta gani daga abubuwan mamaki-mamaki. Can zuwa wani lokaci Maliku Saifi ya dubi sarki Asabarutu ya ce, ya Asabarutu, yanzu na nufi gare ka da ka sanar da ni cikakken labarin wannan gida, ma'ana ka sanar da ni waye gina wannan gidan kuma wannan dalili ne ya sa gina shi.
Sarkin ya amsa masa da cewa, ya shugabana, matuƙar zamani tun kafin kafo wannan birni namu wannan gida yake a wannan waje. Kuma yadda ka gan shi ɗin nan haka mu ma muka tashi muka gan shi, ba mu da wata masaniya game da labarin wannan gida. Mu dai kawai ganin irin sha'anin mamake-mamaken wannan gida sai muka ɗauke shi zama ɗaya daga cikin lamura masu girma gare mu. Wannan shine kawai abin da zan iya gaya maka game da labarin wannan gida. Jin wannan bayani na sarki sai Maliku Saifi ya ce, ya Asabarutu, tunda dai baka san labarin wannan gida ba, to ni yanzu zan sa a binciko min labarin ainihin samuwar wannan gida. Maliku Saifi ya juya dubi jikansa Ɗamari Laɗa ya ce da shi, ya jikana, ina so ka bincika mana cikin iliminka ka gano mana labarin wannan gida. Rufe bakinsa ke da wuya Ɗamari Laɗa ya baje ƙasa ya zuba alƙalama ya kama duban ƙasar ya shiru yana nazaranta. Aiko bai wanzu wani lokaci mai tsawo yana wannan nazari nasa ba sai ya ɗago kai ya duba kakan nasa ya ce, ya kakana, cikin wannan bincike da na aiwatar labarin wannan gida ya bayyana gare ni kamar yadda ka buƙata. Ko da jin haka Maliku Saifi ya dube shi cikin murmushi ya ce, ya jikana, amma zai yanzu sanar da mu abin da bincikenka ya nuna maka. Kamar ya duka gaban kakan ya soma ba da labari da cewa, ya kakana, kai sani cewa ya wanzu a bincike na da na gani cewa shi dai wannan gida asalinsa Sarki Shaddad bin Ada ne ya umarci wasu bokayensa suka gina shi don saukar manyan baki na daga manya daga sarakunan duniya a duk lokacin da suka bakunce shi. Kuma waɗannan hadimai 'yan matan nan da ka gani ba mutane ba ne, aljanu ne. Waɗannan bokayen suka yi dakonsu a wannan gida suka lazamta musu yin hidima ga duk wanda ya bakunci wannan gida kamar da yadda suka aiwatar da wannan hidima gare mu a yanzu. Ya ƙara da cewa, kakana, kaji wannan shine abin da ya bayyana a wannan bincike na da na gudanar a halin yanzu. Ko da Sarki Asabarutu da sauran duk jama'a da ke wajen suka ji wannan labari da Ɗamar ya gabatar, sai duk suka yarda da labarin, suka kuma wanzu cikin halin mamakin Ɗamar Yaɗa ta yadda suka gan shi yaro ne mai raunin shekaru matuƙa, amma gashi Maliku Saifi shi ya umarta da wannan bincike, bayan kuma ga manyan malamai da manyan bokaye masu yawan shekaru a tare da shi, amma duk bai neme su da su aiwatar da wannan aiki ba sai shi. Kuma suka ga ya iya aiwatar da wannan aikin cikin hanzari kamar yadda umarce shi. A wannan lokaci sai Sarki Asabarutu ya nufin ya tambayi Maliku Saifi game da labarin lamarin wannan jika nasa Ɗamaliya, amma bai iya yin tambayar ba saboda ganin kwarjinin fuskarsa da yi, haka dai gintse tambayar tasa. A wannan lokaci Maliku Saifi ya duba zuwa Sarki Asabarutu ya ce da shi, ya Asabarutu, yanzu gashi mun samu labarin asalin wannan gida da yadda ya samu. Saboda haka ina horo gare ka kai da mutanenka baki ɗaya da kada ku kuskura ku koma zuwa tunaninku na baya game da wannan gida ta hanyar wani girmama shi da wani bashi girma a zukatanku. Ku ɗauka cewa gida ne kamar kowanne gida, domin ku waccan ɗabi'a taku ta baya da zatonku game da wannan gida yana iya girmama ga 'yan baya zamo abin yin shirka gare su. Jin haka sai sarkin ya amsa da cewa, shugabana, ai mu duk yanzu mun gane daga lamarin wannan gida, mun gane cewa gida ne dai kawai wanda aka gina shi bisa tafarkin bokanci. Saboda haka babu wani abu da zai kuma ba mu mamaki na daga lamarin wannan gida. Ni yanzu ma andantani ne kama rushe wannan gidan kaso. Maliku sai ya ce, a ai ba sai na rushe shi ba, domin rushewar ba ta da wata fa'ida inda har kun kiyaye. Saboda haka zan bar wannan gida gare ku ya zama wurin hutawa da sauran bakin ku. Kawai dai ku ɗauka cewa wannan gida wata kyauta ce daga Ubangiji ya ba ku ita. Nan za mu dakata saboda halin lokaci, sai shiri na gaba idan Allah ya kai mu. A madadin waɗanda suka fasara wannan littafi a Ja'ibi na biyar, Rabi Abdullahi Sharfaɗi da kuma Aliyu Abubakar Sharfaɗi. Mai gabatarwa Muhammad Umar kai gama ke muku sallama, ku huta lafiya.